Sirajo Bako ne wani matashin saurayi ne a unguwar Ladan da ke cikin jihar Zamfara a arewacin Najeriya. Sirajo Bako makanikin babur ne mai ƙafa biyu da kuma mai ƙafa uku, wato keke napep, ko kuma irin babur ɗin nan na guragu. Duk da kasancewar Sirajo Bako saurayi ko kuma matashi mai hazaƙa da himma a kan aikinsa ko kuma sana'arsa, to kanikancin babur, to amma matsalarsa ɗaya ce zuwa biyu. Na farko dai, Sirajo Bako ya raina sana'arsa sakamakon karya ɗaya ɗora wa kansa. Eh mana karya, domin kuwa Sirajo in dai ba dole ba baya son asar sana'arsa sai ka ce wani ɓarawo ko ɗan fashi. Kasancewarsa ɗan karya kuma ɗan fafa a wurin mata, Sirajo Bako idan ya ɗau wanka ya zuba shadarsa ya kuma jiƙa jikinsa da turare, idan yana gaban budurwa, to fa nan wai shi ba Sirajo Bako ba ne makanikin babur, sai dai ka ji yana kiran kansa da manajan banki ko kuma accountant. Ga wasu matan kuma ce musu yake shi ma'aikaci ne a matatar mai wato NNPC, ko kuma shi manajan gidan mai ne. Saboda yadda Sirajo yake kukewa ya ɗinka sutura mai kyau da kuma yadda yake kashewa 'yan mata naira, shi yasa ba sa harbo jirginsa na ƙarya ne cewar shi ɗin manajan banki ne ko kuma accountant ne ko kuma ma'aikacin matatar mai wato NNPC. Matsalar Sirajo Bako ta biyu ita ce shi Sirajo mutum ne wanda baya da tsari wato plan kwata-kwata a rayuwa. Misalin irin kuɗaɗen da yake samu a garejinsu na gyaran mashin wato babura, da ace baya fallasar da kuɗaɗen nan ga 'yan mata, da tuni ya samu ya sayi ɗan fili ko kuma dai wata kaddara, a cewar 'ya'yansa Muntari Bako wanda yake malamin makaranta a makarantar firamare a gwamnatin da ke cikin garin Gusau. Duk irin shawarar da yayansa Muntari yake ba Sirajo baya saurarar sa. A cewarsa wai Muntarin yana da tunani ne irin na mutanen da kuma sam bai waye ba. Eh to, Muntari Bako dai ba wai wayewa ce ba shi da ita ba. Kawai da shi Muntari Bako mutum ne wanda ƙyalƙyalin duniya bai rasa shi ba. Babu ruwansa da rayuwar ƙarya ko kuma ɗauko wa kansa abin da ya san ya fi ƙarfinsa ko kuma ba zai iya ba. Saɓanin ƙaninsa Sirajo wanda saboda tsabar ƙaryar da zai iya ɗagawa ya kira budurwa ya ce mata ai yana filin jirgi za shi mitin can garin Legas, inda zai halarci wani mitin na ma'aikatan matatar mai wato NNPC da sauran ire-iren ƙarairayin kamar haka. Kasancewar Muntari ya san irin halin da ƙanin nasa yake ciki na irin ƙarairayi da yake yi wa 'yan mata, sai yake masa nasiha da wa'azi akai-akai. Musamman idan shi Muntari ya ji Sirajo na irin wannan ƙaryar. Idan yana waya da 'yan mata kuma dama shi Muntari Bako banda kasancewarsa malamin firamare, hakan nan kuma shi ɗin Ustaz ne domin malami ne sosai na Islamiyya. Kuma yana da dogon miƙaƙƙun gemunsa kamu biyu, wanda hakan ne yake sa Sirajo ƙaninsa yake ƙara tunzura, yake kuma fusata duk lokacin da Muntari yayansa ya yi masa nasiha ko kuma wa'azin nan. A cewar Sirajo Bako, ta yaya lusarin mutum kamar yayana nasa wanda bai san me rayuwa take ciki ba zai riƙa yi masa wa'azi? Sai dai kuma
duk sharholiyan Sirajo.
To fa babu raini a tsakaninsa da yayan nasa, domin kuwa ko ba komai shi Muntari Bako ya kama girmansa, kuma da kasancewarsa mutum ne nutsatstse. Sannan duk wani suna da Sirajo Bako zai kira Muntari Bako da shi, kamar yadda yake cewa masa lusari ko gara ko kuma wanda bai san rayuwa ba, to fa wannan duk bayan idon Muntari ne, domin ka san shi wargi dama wuri yake samu. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya tana garawa tsakanin waɗannan mutane biyun wato yaya da ƙani kenan, Muntari Bako da Sirajo Bako. Ɗaya mutum kamilalle ustazu kuma malamin firamare, ɗaya kuma saurayi ɗan fafa mai kulle-kullen 'yan mata, haka kuma bakaniken babur kuma. Daga Muntari har Sirajo duk suna zaune a gida ɗaya ne, wato gidan da babansu ya bar musu gado kuma wanda a ciki suke rayuwa da mahaifiyarsu kafin ita ma ta mutu ta bar su suna rayuwa su kaɗai. Kuma duk tsawon lokacin da suke rayuwan nan su kaɗai, shi Muntari bai taɓa sanin cewa har mata Har mata ƙaninsa Sirajo yana kawowa cikin gidan ba a yi amfani da su ba. Da yake gida ne ƙarami, amma kowanne a cikinsu da ɗakinsa. Sannan kuma shi Sirajo baya kawo yarinya cikin gidan sai Muntari yana can makaranta yana aikin koyarwa. To sannan ne Sirajo zai baro garejin nasu ya samu yarinya da 'yar budurwa da zai zo ya ɗan wole da ita a ɗakinsa su yi duk abin da za su yi. Idan kuma sun gama sun fita, ya maida ta inda ya ɗauko ta. Daga nan kuma ya shiga sabgoginsa. A nan aka soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Malam Muntari Bako da wata ɗalibarsa mai suna Marakisiya. Kuma soyayya mai ƙarfi, musamman da yake ita wannan yarinyar Marakishiya ita ta fara gaya malam da cewa tana son sa. Da yake ka san wannan zamanin da muke ciki akwai rashi ko kuma sauƙin ta ido ta yi ƙaranci, wato kunya. Shi dai Malam Muntari Bako tun da yarinyar ta fallasa masa asirin zuciya ba, bayan ya yi irin ɗan nazarin suna malamai, sai ya yadda suka fara soyayya da ita. Ita dai Maraksiya yarinya ce mai kyau kuma mai rawar kan gaske, amma kuma son da take wa malam nata so ne na gaske, saboda cewar ta kamar yadda take faɗawa a ƙawayenta shine ita dai kawai nutsuwarta. Malam Muntari tana burge ta. Maraksiya dai ta san cewa saurayinta Malam Muntari ba irin matasan zamanin nan ba ne, kuma sun fara soyayya ne da ƙudurinta wai ita sai ta canza shi ya dawo matashi ɗan zamani ɗan love kamar dai yadda take so. Duk yadda Maraksiya take tunanin ustazancin saurayin nan Malam Muntari, to fa ya wuce nan. Sau da yawa Maraksiya takan kira malam nata kuma saurayinta ta ce masa yau ya zo zance, tana son ganinsa. Idan ta ga yana neman gocewa sai ta saka masa kukan shagwaɓa. Haka dole sai ya haƙura shi ya je gidansu. Idan kuma ya ce zai tashi ado ta saka damammun kaya ta fito babu ko hijabi sai wani ɗan fingilin siririn mayafi. Shi kuwa Muntari Bako da ya ganta haka yake juyawa ya koma inda ya fito. Ita kuma Maraksiya sai ta ji duk ta musanta. Idan kuma irin haka ta faru sai Muntari ya ɗauki fushi da sa'ewar tasa ya ɗauke mata ƙafa ya daina kula ta har sai ta yi ta ba shi haƙuri. Sannan a samu ya sauko daga wannan fushin da ƙyar. Ka ji ustazai. To a irin wannan hakan wata rana Maraksiya ta yi karambanin riƙe hannun Malam Muntari Sirajo. Tun da ya fisge hannunsa ya tafi ya bar ta, yau sati 4 kenan ya daina kula ta kuma baya ɗaukan wayarta. Duk da shiga cikin tashin hankali, wanda kuma hakan ya sa wata safiyar Lahadi ta shirya tsaf ta yi wa innarta karya za ta je gidan su ƙawarta Mairo. Tana fitowa ta yi wa gidan su Malam Muntari tsinke da niyyar cewa yau dole sai ya saurare ta. Ba ta san cewa shi Malam Muntari ya yi sammako a safiyan nan ba, domin kuwa tuni ya fita tashar mota ya je ya samu motar farko mai zuwa Kaura Namoda can garin su mahaifinsa. Ya yi tafiya ne domin ya je ya gaida kawunansu da ke can garin, kuma kafin ya tafi sai da ya ce wa ƙaninsa Sirajo idan za shi ya shirya su je, amma Sirajo ya ƙi. A maimakon ma ya ce a gaishe su kawai sai jan mayafinsa ya yi ya ci gaba da bacci abinsa. Ko da Maraksiya ta je gidan safiya ce babu kowa, yaran ma duk sun tafi Islamiyya saboda ranar Lahadi ce. Ƙwanƙwasa ƙofar gidan Maraksiya ta yi ta shiga ya yi amma babu alamar za a buɗe. Ganin haka ne ya sa ta ƙara ƙaimin wurin bugun ƙofar. Can cikin baccinsa yana ji ana buga ƙofar gidan. Saboda haka a fusace ya yanke baccin nasa ya fito daga ɗakin. Da niyyar zuwansa ya ga ko uban wa ke buga musu gida da safiyan nan. Sirajo na buɗe ƙofar nan kawai sai ya yi katari da yarinyar budurwa, haka suka tsaya suna kallon kallo. Ko gidan naku ba a yi wa baƙi iso ne? Zazzaƙar muryar Maraksiya ce ta daki dodon kunnen Sirajo, wanda ya sauri ya matsa gefe yana faɗin, "A'a a'a a'a ba dai, shigo shigo shigo." Bayan sun shiga gidan ne Maraksiya take tambayar shi Sirajo ko Muntari yana nan, shi kuma ya ba ta amsar cewa ya je can garinsu. Daga nan Maraksiya ta sake tambayarsa ko shi ɗan uwan Muntari ne, nan ya sake ba ta amsar cewa shi ƙaninsa ne. Kankance wannan sai Sirajo da Maraksiya suka saki jiki da juna, kasancewar ta yarinya mai rawar kai, shi kuma Sirajo mayen mata. Suna ta zuba hira amma idanun Maraksiya yana kan
Zarmalun Sirajo.
Ko Sirajo ya ankara da abin da Maraksiya take kallo sai ya yi murmushi ya kalle ta ya ce, "Kina so ki gani ne?" Maraksiya ba ta yi magana ba sai dai daga kanta kawai ta yi alamun eh.
Saboda shiga wani yanayi da ta yi, shi kuwa Sirajo ya riga ya fahimci hakan kasancewarsa ɗan harka.
Nan dai ya hau gabzan yarinyar nan pat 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 put put, kuma kun san da cewa ita yarinyar budurwa ne. Kasancewanta ƙarama ne bata san kome ba. Haka Sirajo dai kawai ya ci gaba da subut subut, camɓal camɓal aka yi more, sannan ya sallame ta ta tafi gida abunta.